Kaga fim yana ƙara maka ilimi. Duk da mutane suna yawanci kila su zagi 'yan fim, su ce kaza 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 kaza, sai in kai ka sa kanka, in ka shiga kana da target ɗinka, kana da focus ɗinka, gaskiya za ka ga za ka ƙaru, za ka ƙaru da ilimi, za ka haɗu da mutane daban-daban waɗanda za su canza maka rayuwanka in a positive way. Sunana Asabe Madaki, ni 'yar Kaduna State ce, na yi karatu a Kaduna State, na university ɗina a ABU Zaria, na karanta law, kuma na yi masters ina still a Turai, masters ina kuma still a law na yi masters ina. Kuma ina da sha'awar fim kuma ina yin fim. Na fara yin fim a 2015, a lokacin na fara yin fim. Tunda ina ƙarama ina da sha'awar yin fim, don ina drama club a makaranta, ina debate, ina press club, duk ina da sha'awar abubuwan fim dai tun ina ƙarama. To sai na ce ma iyayena ina so yin fim, suka ce a'a, sai na tsaya na gama makaranta. To ina gama masters ina na ce to na gama masters, zan iya yin fim? Aka ce min eh, za ki iya yin fim yanzu. To daga nan ne na fara yin fim, kuma na fara yin fim ɗina na farko mai suna Amina, yana nan kan Netflix. To da shi na fara yin fim. Fim ɗin Nollywood ne. To, na dai fara yi ma 'yan cikin masana'antar magana, 'yan Kannywood. And dalilin da na fara yi ma 'yan Kannywood magana saboda ni 'yar arewa ce, kuma na ga yadda ake films ɗin mu a nan arewacin Najeriya, na ce ni ma bari in shiga in ba da gudumawa ta a nan arewacin Najeriya. To da na yi magana kuma lokacin kuma da na yi magana sai aka ce min ai ana auditioning ma wani fim mai suna Amina, a Jos ake auditioning ɗin. Ni ma in je in gwada mana. Sai na ce to, sai na shiga mota na je Jos, na je na gwada kuma aka ɗauke ni aka ce in yi fim ɗin. So da 'yan Kannywood na fara yi ma magana, daga nan kuma sai na yi fim ɗina na farko na Kannywood mai suna Sarauniya kuma Andamanu. Ah, na yi fina-finai kai sai na fa ƙirga, amma dai kila za su kai maybe fiye da 15. Eh to, kowane fim gaskiya akwai wani abin da script zai ce karaktan ka zai yi da gaskiya zai ɗan baka wahala. Gaskiya fim da na fi so a cikin wanda na yi shine mai suna Voiceless, saboda saƙon da muke nuna ma mutane. Eh to, bayan fim ina yin sana'a. Ina da nawa studio da nike abubuwan media gaba ɗaya, photography, videography, covering events, event planning, duk dai ina yi. Ina da studio that is a one-stop media shop. Eh to, na taɓa ɗan yin film school. Akwai wani organization da suka yi da Hollywood ne da 'yan nan Nigeria. In short, su dai 'yan Hollywood ne su suka yi mana organizing a nan Nigeria, amma so ni ma na zama ɗaya daga cikin wanda aka tura na je na yi wannan makarantar. So gaskiya ya taimake ni har ina iya yin sound, ina iya yin handling camera, light, duk ina iya yi gaskiya. So sun taimaka min, wani organization da ake kira Girl Voices da Wifen. Ni ina so ne in kawo canji a rayuwar mata da ƙananan da manya. Kai, na yi wasanni sosai da nike yarinta fa ba na ji. Na yi da yayyina nike wasan Chinese. Sai mu kalla Chinese film, sai mu kalla Indian film, mu fara faɗa muna Chinese har in yaga riga na, mama na kuwa ta yi min duka. Sai na yi wasan dafa abinci, kai na yi wasan drama har in yi ta faɗa da itace, in yi magana da itace ina drama. Kai tun nike yarinya dai na san ina so in yi drama.
Babbar ƙawata gaskiya ba 'yar fim ba ce, lawyer ce. Wai, fim ya kai ni wurare daban-daban, fim ya kai ni har Turai gaskiya. So fim ya kai ni wurare daban-daban, ya ƙara min abubuwa daban-daban, na ƙara ilimi, na ƙara haɗuwa da mutane daban-daban, masoya da maƙiya, kuma ka san maƙiya ma duk su ma suna da alherinsu da suke kawowa. So abin da fim ya man kenan gaskiya. Ba ni da aure. Ya danganta da wanda na aura. Idan wanda na aura ya ce baya so in yi fim, to ba zan yi fim ba.